Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da sanar da ku cewa ministan cikin gida General de Brigade Mohamed Tumba Bubakar a ranar yau ɗin nan ya gana da sabbin mayya-mayyan daraktocin da aka nada a baya-bayan nan a ma'aikatarsa. Minista Tumba Bubakar ya gana da su ne domin na ɗaya a san juna, sannan kuma na biyu ya tunatar da kowane daga cikinsu mayya-mayyan nauyin da gwamnatin ƙasar nan ta ɗora masa, musamman a wannan lokaci na riƙon ƙwarya. Fati Jibrila ta haɗa mana rahoto.
Ministan cikin gida General de Brigade Mohamed Tumba Bubakar ya gana da waɗannan sabbin manya-manyan ma'aikatan da aka nada akan makamai daban-daban a ma'aikatarsa domin ya gansu su masu gan shi, sannan ya tunatar da su manya-manyan ayyukan da suka rataya a wuyan kowanne daga cikinsu, musamman a cikin wannan lokaci na riƙon ƙwarya. Dukan 'yan ƙasa na fatan ganin sauyi nagari wajen tahiyar da harkokin ƙasa. Kenan ya wajabta gare su, su sabbin ma'aikatan, su dage su yi aiki tsakaninsu da Allah. Minista Muhammad Tumba ya yaba musu kuma ya tunatar da su cewa amana ce aka ɗamka a hannunsu, kuma wannan amanar ba ta cika sai da haɗin kan kowa da kowa. Ta haka ne za su iya taimakawa wajen cima burin da shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya sa gaba. Daga nashi ɓangaren, magatakarda na ma'aikatar ministar cikin gida Sumaila Idi Dan Buzu ya tunatar da waɗannan sabbin ma'aikatan cewa an zaɓe su ne saboda ƙwarewarsu ga aiki.
Hujja ta farko ita ce bayan an naɗa waɗanga ma'aikatu mutane, ministar ya yi fatan ya gane su, ya kuma gaya musu umarnin gwamnati kamar yadda an ka shugaban ƙasa ya ba mu shi a cikin abin da ake ce ma lettre de mission. Kenan gurin gwamnati na yanzu zuwa ga ministan cikin gida an rubuta shi a cikin wannan lettre de mission. Don ku guri na farko shine mu tantamna bisa kan wannan guri, menene gwamnati yake so ga ministan mu, kuma me yake so ga ma'aikatan mu, don saboda wato daka ya kawo gari, kowa ya yi aikin shi ta huska doka, kowa ya aikin shi ta huska amana, kuma kowa ya aikin shi ta huskar kwarewa. Mutum ya san abin da yake yi. Ba kowa ba Allah yake ba riga kai aiki cikin minista na cikin gida, saboda ministar ne wanda ke da halaka ƙwarai da sirin ƙasa. In mutum bai da kwarewa, in mutum bai da siri, in mutum bai da tsari, in mutum bai san abin da yake yi ba, ba ministar kin shi ba ne. To wannan maganunuwa ne minista na cikin gida ya gaya ma duka abokai, ya gaya mamu mu magabata, ya gaya ma duka sauran abokan wanda za mu aiki tare da su da diratar diratar. Kowa kuma ya ɗauki alwashi, kamar yadda ake cewa ya ɗauki alwashi da zuciya guda zai bin minista na cikin gida da zuciya guda, mu yi aiki da zuciya guda, kuma mu kare cikin mutunci da daraja, mu raka shugaban ƙasarmu Abdurrahman Tchiani a cikin gwagwarmaya da yake don saboda wannan ƙasa mai ta cikin kangi, mai ta cikin bala'i, mai ta cikin hatara da abin da ya kama da wannan. Shine ma'anar wannan abu, wato shine muke ce ma prise de contact, kuma a yi partage bisa kan lettre de mission wadda aka ba ministan mu. Jama'a sun yaba, ministry ya yaba, kowa ya yaba da wannan taro da muka yi na yau. Insha Allahu ya kare cikin mutunci da daraja. Mun gode ma Allah.
Sakatare janar na ma'aikatan ministan cikin gida Sama'ila Ide Danbuzu kenan yana bayani ne dangane da wani taro da suka yi da ministan cikin gida Muhammad Tumba Bubakar a ranar yau ɗin nan. Wata muhimmiyar tawaga da ta ƙunshi mayya-mayyan ma'ilmanta ta isa Maraɗi a ranar jiya, inda ta kira wani taro domin wayar da kan jama'a, musamman sarakunan gargajiya, akan zantutuka da dama da suka shafi magana ginin ƙasa. Nana Hadiza Labo ta aiko ranar rahoto domin ƙarin bayani daga can Maraɗi.
Wannan zaman taro na sarkan gargajiya ya biyo bayan makamancin shi da ya gudana a jihar Agadez, Zandar da kuma Difa. Kuma makasudin shi shine son ƙasa, haɗin kai da kawo gudunmawa a cikin ayyukan ci gaba, wanda wata ƙungiyar duniya mai suna Star Group Consulting Niger ya ɗauki nauyin gabatar da shi, inda ɗaukacin sarkan gargajiya na jihar Maraɗi suka kasance a wurin.
Tun lokacin da aka samu wannan juyin mulki, wannan so za su ka ɗauki mulki, ƙasa mu ta waye gari da wata sahiya mai haske wadda ta buɗa ma kowa ido.
Muna kyautata zato, muna ta ƙoƙarin ganin mun kawo wani canji na halaye dangance da abubuwan da ya kamata a yi ƙasar mu ta samu incin da ta dace, kuma mu yi dogaro da kanmu kan mu ƙara dogaro da kowa.
Dakwata Abubakar Hassan ya yi ƙarin bayani.
Shugaban ƙasa ya umarce mu mu bi jaha-jaha don mu waye ma masu gari, chef traditionnel kenan, mu waye musu kai bisa hali na kishin ƙasa. Hali na kishin ƙasa shine hali mai gina ƙasa. Kowa ya tashi ya kawo gudunmuwar shi, don sai an kawo gudunmuwa. Zama wannan baya gyara ƙasa. Aiki wanda duk baya gyara ƙasa ya kamata mu daina shi.
Sultan na Maraɗi ya tofa albarkacin bakin shi.
Aiki ne wanda dama sarakuna suna yin shi dare da rana, ba bari su kai ba. Tun fil azal ƙarhin aikinmu shine a ɗinke al'umma, a hana ɓaraka. Kuma mun ji daɗi da shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya tuno da mu don ya aiko mu wannan mutane don mu tattauna da su, mu ƙara bisa sanin da mu muka sani, kuma mu ma wanda muka sani mu ba su su sani.
Wannan zaman taro ya zo daidai da lokacin da ƙasarmu ke neman son juna da haɗin kai don cimma gurin da muka sa gaba na gina wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar.
A can Damagaram kuma, mai daraja Sultan Abubakar Sanda Umaru ne ya shirya wata sabka Alkur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i na roƙon Allah ya ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Muhammad Lawali Malam Cilo na da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Babban masallaci inda ake gabatar da salloli na Juma'a na ƙofar fada mai alhurma mai martaba Sultan na Damagaram, nan ne aka zaɓa don gudanar da wannan babban taro, wanda ya ba da dama ga malamai da alkalai da kuma sauran al'umma musulmi da suka amsa goron gayyata na kira da mai alhurma mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, inda suka gabatar da sabka ta Alkur'ani mai girma, wadda kuma haɗuwar nan ta kasance kamar da muka ambata a ƙarƙashin jagorancin mai alhurma mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, wanda ya ɗauki magana a wannan zama ya kai godiya, godiya mara misali zuwa ga dukkan ɗaukacin al'umma musulmi dangance da wannan namijin ƙoƙari da suke aiwatarwa na gabatar da addu'o'i ga wannan ƙasa tamu ta Nijar.
Mun yi alƙawalin za mu yi sabka 1000 na ƙur'ani akan niyyar ƙasarmu, shugabanninmu da al'ummarmu gaba ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kiyaye mu duk da dukkan fitina, duk abin da zai zamanto zai cuci jama'a Allah ya kauce mana shi, kuma ya kasance jami'an tsaronmu da suke kokowa suna kare ƙasarmu, Allah ya ba su nasara, ya ba su rinjaye. Al'umma gaba ɗaya da suke zamne, Allah ya kawo musu yalwa.
A yayin da ya ɗauki magana daga nasu waje, gwamnan jihar ta Damagaram Kanal Isufu Labo ya kai godiya zuwa ga waɗannan malamai da kuma sauran al'umma tubarkalla dangance da irin namijin ƙoƙarin da suke aiwatarwa na yin addu'o'i ba dare ba rana a dukkan haɗuwa ga wannan ƙasa tamu ta Nijar, musamman a wannan jagoranci na wucin gadi.
A sunan shugaban ƙasa mai girma General Abdulrahman Tchiani, President kin CNSP, da mai girma Ali Muhammad Lamine Zeine, Prime Minister na wannan ƙasa tamu, muna muku matuƙar godiya. Sabka 1000 ta ƙur'ani aiki ne mai muhimmanci ga ƙasa. Shi ne kuka gani naku taimako wanda kuke iya kawo mana domin Allah ya taimake mu cikin dukkan niyyar da muka ɗauka ta kyautata mu wannan ƙasa, domin mu zauna lafiya, mu kwana lafiya, mu tashi lafiya, arzikinmu ya wadace mu, kuma mu samu kariya daga wajen Allah.
A ƙarshen wannan babbar haɗuwa, dukkan ɗaukacin musulmi da suka halarci wannan babban masallaci na Juma'a na nan Damagaram na ƙofar fada, to sun yi amfani da wannan haɗuwa da aka yi don neman falala da kuma ƙara haɓaka a dukkan nau'i-nau'i na rawa don kyautata zamantakewa ta gari ta al'umma.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku da shirin, nake muku fatan alheri.